Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi tir da tsarin ɗaukar ma'aikata na hukumar kwastam. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Majalisar Jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan yunkuri na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Majalisar Jihar Kano ta yi tir da tsarin ɗaukar ma'aikata na hukumar Nigeria Customs Service da ke yi, tana mai cewa an nuna babban son kai da rashin adalci a cikin yadda aka raba guraben aikin. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Lawal Husaini Dala, ne ya bayyana haka a zaman majalisar, inda ya ce tsarin ya fifita yankin kudu fiye da arewa baki ɗaya. A cewarsa, jihohin kudu maso yamma sun samu fiye da gurin ma'aikata 800, yayin da dukkan jihohin arewa maso yamma, ciki har da Kano, Katsina, Jigawa, Zamfara, ba su haura gurin 85 baki ɗaya ba. Honorable Dala ya ce wannan ya saba wa tsarin Federal Character wadda dokar ƙasa ta tanadar don tabbatar da daidaito da wakilcin yankuna. Majalisar ta kuma buƙaci hukumar kwastam na Federal Character Commission su sake duba lamarin domin gyara kurakurai tare da tabbatar da adalci da gaskiya tsakanin 'yan Najeriya. Idan ana son zaman lafiya da haɗin kai a ƙasa, dole ne a daina nuna wariya wajen ɗaukar ma'aikata, in ji ɗan majalisar. A wani hannu kuma ku ji jam'iyyar PDP ta karamar hukumar Gwale, wacce ita ce mazaɓar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta rantsar da sabbin shugabannin jam'iyyar a mazaɓu 10. Wannan na cikin sanarwar da shugaban jam'iyyar na karamar hukumar, Abdulhadi Dalhatu Awilo, ya fitar. Sanarwar ta ce za a gudanar da taron a ranar Asabar 1 ga watan Nuwamba na 2025 da ƙarfe 11 na safe a Kano Foundation da ke Gadon Gaya. Ana sa ran ɗumbin magoya bayan jam'iyyar da jagoranta Malam Ibrahim Shekarau daga sassa daban za su halarta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.